Jagoran ɗariƙar Kwankwasiya, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya mayar da martani ga masu ƙalubalantar gwamnatin Kano na sauya sarakunan jihar Kano, wanda sanadin hakan ya dawo da sarkin Kano na 14, Sa Muhammad Sanusi na biyu. A cewar Sanata Rabi'u Kwankwaso, tsohuwar gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ita ce ta fara siyasantar da masarautu a jihar Kano.
Wannan guda ɗaya da kake faɗa, ai ɗaya ce da take da darajar 10. Saboda haka muna gode wa Allah da muka samu wannan, kuma za mu ci gaba da yin duk abin da ya dace domin kyautata mutane da inganta darajar jihar Kano wajen harkar tsaro, wajen harkar asibiti, wajen hanyoyi, wajen ilimi. Ran Asabar ɗin ma muke sa rai gwamna zai kaddamar da abin da yake Bature yake cewa state of emergency, ma'ana za a buɗe yaƙi akan harkar ilimi. Mutane da yawa suka manta wata nawa aka yi ana shari'a. Maganar da ake a lokacin nan ba fa magana ake yi ta asibiti ko ilimi ko waɗansu abubuwa ba, magana ce wanda mu da abin ya shafa, in ba ka da zuciya mai ƙwari ba za ka iya bacci ba.
A taƙaice, kana ganin kamar shekara ɗaya ya yi kaɗan a yanke hukunci a ce kamar gwamnatin ta gaza ke?
A shekara ɗaya, abin da nake cewa shine bai kamata a ta shari'a shekara ɗaya ba. Can a ce duk abin da za a yi ma da za a iya a gama nan da nan kafin ma ɗan takara ma ya abin nan, wanda ran da ka fara, ranar da aka zaɓe ka aka rantsar da kai, daga nan ka kama aiki.
To sai kuma aka wayi gari da ita gwamnatin ta Kano ta rushe masarautu guda biyar da ke jihar, sannan kuma ta dawo da shi Sarki Muhammadu Sanusi na biyu kan karagarsa. Ko menene ra'ayinka game da wannan mataki?
To ni dai gani da kai yau a Abuja, abin da ka gani ni ma shi na gani. Man na sa rai goben Allah ya zan je Kanan, kuma zan yi magana da su wasu daga cikin 'yan majalisar, musamman shi speaker da shi gwamna, mu ji yadda abubuwan suke. Kuma daga nan in Allah ya sa kana Kanan, kai ma sai maka bayanin abin da suka gaya mu.
Amma wasu da yawa na ganin babban abu irin wannan a Kano ba zai faru ba sai da sanin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayinsa na jagoran gwamnatin. Wannan ai sai mutane su mamaki idan sun ji ka faɗi wannan magana.
Yi mana, sai su yi mamaki, amma kar ka manta Rabi'u Kwankwaso ya kona hannunsa akan in ce ga yadda za a yi.
Dama Sanata Kwankwaso, lokacin da aka karɓi wannan mulki, an taɓa yi maka tambaya dangane da wannan batu, kuma ka ba da ansa cewa idan an zo za a duba kuma za a tantance a ga matakin da za a ɗauka. To amma Kanawa da yawa a yau na cewa kamar wannan mataki da aka ɗauka gwara kawai a manta da shi a tafi gaba, saboda dawo da batu irin wannan zai iya jawo ƙiyayya ko kuma rarrabuwar kawuna a tsakanin mutane.
To ci ƙiyayya, ai ban ce za a yi hagu ko za a yi dama ba, cewa ne za a duba, kuma gashi sun duba. In na je zan ji me ya faru.
A baya, musamman lokacin da aka shi tsohon gwamna Abdullahi Ganduje ya ɗauki matakin kawo waɗannan sabbin masarautu, ka fito sosai ka soki abin kuma ka nuna cewa bai dace ba. A yanzu da aka rushe su, ai a iya cewa kamar Sanata Kwankwaso ya ji daɗi daga yadda yake gallan abin a gefe daga gefe. Ka iya cewa ka ji daɗi da matakin da shi gwamna Abba Kabir ya ɗauka?
Mu da ba abin da muke gaya musu shine ku je ku duba abin nan, an yi shi ne bisa ga son zuciya ko an yi shi ne tsakani da Allah zai taimaki Kano.
Al'amarin sarauta yanzu a Kano kamar ya zama na zaɓaɓɓun shugabanni. To tenuwa wannan, idan aka zaɓi wannan shugaba zai zo da nashi, wannan zai tafi shi ma ɗaya zai zo da nashi, kuma suna gani kamar akwai fa hatsari a irin tafiyar da ake a yanzu. Kai wani hange kake yi?
Gaskiya wanda suke ganin wannan kamar suna da gaskiya, amma su waye suka fara?